Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina mana fatan alheri, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. A kwana a tashi, darussan mu na Ramadan wanda za mu gabatar da tarjaman, muka yi alkawarin gabatar da tarjama daga amma zuwa nasi, wanda yau insha Allah bi idnillahi wa bi auni za mu yi darasi na kusa da ƙarshe insha Allah. Za mu samu mu gabatar da waɗannan darussan nan, duk da wani dalili ya sa yau ba a samu aka gabatar da ba, wasu abubuwa ne haka suka yi yawa na kulle tafsirai da sauransu duka. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Don haka za mu ci gaba daga Suratul Fil. Suratul Fil sura ce makiyya, an saukar da ita a Makka tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Madina. Tana da ayoyi ɗai-ɗai-ɗai har ayoyi guda 5. To, babban abin da take yin karantarwa a kai shine tana magana akan kariyar da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ɗakin Ka'aba tun kafin ma aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi ko. Tana tabbatar da ɗakin Ka'aba ɗakin Allah subhanahu wata'ala. Na'am, Allah ya fara ta bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Shin baka gani ba yanda Allah subhanahu wata'ala, ko kuma mu ce yanda Ubangijinka yayi da ma'abota giwa, ma'abota giwaye? Ba ga yanda Allah subhanahu wata'ala yayi da su ba? Eh, labarin su dai sananne ne a littattafan sira, don haka dai la hajata ila takrar. Fakat insha Allah za mu yi tarjama kawai mu ji ko alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Allah ya ce shin ba mu sanya kaidi su ya zamanto a cikin ɓata ba, daga dalal, tadlil masdar kenan ko. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, shin ba a sanya kaidi ya zamanto cikin ɓata ba ta yanda ba su iya suka rusa ɗakin Kaban ba? A sakamakon wannan aikin nasu, wa arsala alaihim, aka aiko masu, ya aika masu ɗayaran tsuntsaye, ababil, tsuntsaye jama'a jama'a, tari tari, ma'ana gungu gungu na tsuntsaye, daga wa'annan sai wa'annan, daga wa'annan sai wa'annan, daga wa'annan, daban-daban, kuma duka in suka zo da bala'i suke zuwa masu, sai da suka gama da su tas. Shine ko ababil ko yawa da yawa kenan. Tarmihim, wanda duwatsun abin da suka dinga yin a tsuntsayen nan, tarmihim sun dinga jefan su bi hijaratin, da wasu duwatsu, min sijjil, daga sijjil ko sijjil daga cikin wutan jahannama ne aka je aka ɗibo su. Laka ce wanda ta daskare ta koma kaman ƙasa, ta koma kaman dutse, sannan kuma da zafinta daga wutan jahannama. To ita ce aka je aka ɗauko aka dinga jefan su. Duk wanda aka jefa, duk wanda ɗaya ya same shi kenan ya riga ya tafi lahira kenan. Faja'alahum, Allah ya ce sai ya sanya su ka asfin, kaman karmami ɗin nan ko ciyayi, ma'akul, wanda aka ci, wanda dabbobi suka ci. Yaya kake gani gona idan dabbobi suka ci yanda yake komawa? Za ka ga sun tattaka sun riƙe, ba ma za ka gane wajen ba ne, ba za ka gane wajen ba in ba ka san wajen da kyau ba. To haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya, haka Allah subhanahu wata'ala ya yi da wa'annan mutane na sanda suka yi yunƙurin rusa ɗakin Ka'aba. Ko sai suratul Quraish. Quraish sunan kabila ce ko daga cikin ashrafu kabilatu fi Makka kenan, kabilar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To suratul Quraish ta sauka a Makka, tana da ayoyi guda 4. Ko yawwa, babban abin da ke karantarwa tana magana akan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya ma Quraish wanda suke zaune a ɗakin Ka'aba, ta yadda Allah ya amintar da su daga hare-hare tun zamanin jahiliya ma ba a iya tinkarar su da yaƙi, gashi kuma har yau. Allah ya fara ta bismillahir rahmanir rahim li'ilafi Quraish, ko saboda sabawan Qurayshawa, ko saboda sabon Qurayshawa sun riga sun saba. Me suka saba da shi? Sai Allah ya ce ilafi, sabawan su rihlatash shita'i was-sayf, sabawan su da yin tafiya lokacin sanyi da kuma lokacin zafi. Lokacin sanyi su yi tafiya, sukan je su je su yi kasuwanci, kamar yadda lokacin zafi ma sukan yi tafiya, kuma a je lafiya a je a dawo lafiya. To saboda wannan ni'imar nan Allah ce falyabudu rabb hadhal bait, su bauta ma ubangiji wannan ɗakin nan mana, su bauta mai, allazi shine at'ama, wanda ya amintar da su min ju'in, daga yunwa.
Wa amanahum, ya amintar da su, min khawfin, daga tsoro ko? Gashi ba yunwa kuma ba tsoro. Dama abubuwa guda biyu ne suke ɗauke mutum rashin hankali, ai rashin samun natsuwa kenan ko? Yawwa, duk yanda ake zaune lafiya, idan mutum bai da abin da zai ci, to shi fa baya cikin zaman lafiya. Kamar yadda duk yadda ake da abincin ci kuma in dai ana ta yaƙi kuma har da haka ba ta abincin ake ba. To kaga wayannan da lafiya, wayannan abubuwan nan guda uku su ne duk wanda aka rasa to ba za ga sauran ba za a same su ba. In aka rasa abinci to akwai damuwa, don ba zai yi mutum ya rayu ba tare da abinci ba. In aka rasa zaman lafiya babu yadda za a yi rayuwa ta yi daɗi. Sannan kuma haka in aka rasa lafiya, ya zamanto babu lafiya kwata-kwata, to haka rayuwa ba za ta taɓa yin daɗi ba. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da wa'annan abubuwan nan, lafiya da zaman lafiya da kuma abin da lafiyar za ta ci. Nan ne muka zo ƙarshen suratul Quraish. To ba tare da wani dogon bayani ba sai suratul Ma'un. Suratul Ma'un ko suratul Ma'un ita ma sura ce Makkiya, an saukar da ita a Makka. Ba abin da take abin nan tana magana akan mutanen da suke wulaƙanta sallah, da kuma mutanen da suke hana alheri, da kuma mutanen da suke hana abun aro wanda yake na normal haka, abun da bai taka kara karya ba, a ce cokali ko wuƙa ko abun da ya kamata haka, su ce a'a mu fa ina. To irin wayannan duka su ne wanda surar nan za ta yi magana akan laifinsu a wajen Allah subhanahu wataala, da kuma wanda suke cin dukiyar maraya. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Allah fara ta suna Allah mai rahama mai jin kai. Ara'aita allazi yukazzibu bid-din, shin baka ga wanda yake karyata addini ba? Shin baka ga wanda yake karyata addini ba? Ya Rasulullah, ko kai mai karatu ko mai saurare har zuwa ran tashin alkiyama. Fa zalika alladhi yad'u al-yatim, kamar mutum ba ce wane ne shi? Allah ce shi ne wanda yake tunkuɗa maraya, yake cin dukiyar maraya, yake zaluntar maraya. To wannan shine ko da yana cewa ya imani da Allah, kaga aikinsa yana nuna kaman bai yi imani da Allah, so kaman ya karyata sakamako ne. To shine Allah ya ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim, wannan shine wanda ke tunkuɗa maraya, tilasta maraya, takura maraya, ci mai dukiyarsa, ci mai hakkinsa ko? To ba nan kawai ba, wala yahuddu ala ta'amil miskin, baya kwaɗaitarwa akan ciyar da miskinai. Wa wailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu sallah, masallata ko? To su wane ne su? Alladhina hum an salatihim sahun, su ne waɗanda suke rafkana game da sallolinsu, ba sa yin su akan lokacinsu ko? Bayan Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, amma su ba sa yin haka. Alladhina hum yura'un, wa'annan su ne masu yin riya, su ne masu yin riya, masu yin riya. Abin da yake riya shi riya shine abin da Allah ya ce mutum yayi, mutum yayi don wasu su yaba mai. Yana son Allah ya bashi lada, yana so a yaba mai, ko kuma a'a kawai shi ba ladan Allah ma ne damuwarsa ba, kawai a yaba mai, a yabon da za a yi kawai. To wannan ya fi kowanne muni. To duka wanda yake son ladan Allah, yake son mutane su yaba mai, duka ba zai samu ko ɗaya ba. Amma dai mafi muni shine wanda kawai gaba ɗaya shi mutane yake nufi kawai. Ko me yake yi yana jiran menene ya ji abin da mutane za su faɗa. Yaya shine to a'a. Ko alladhina hum salatihim, alladhina hum yura'un, da suke masu riya ko munafukai. Mafi yawancin su dan Allah ya ce yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Wa yamna'una al-ma'un, suna hana alheri, suna hana aikata alheri, ko kuma suna hana kayan aro ko? To duka waɗannan laifi ne. To sai suratul Kautsar ko kyautar da Allah ya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, tafki kenan ran tashin alkiyama, wanda duk wanda ya sha to ba zai ƙara jin ƙishin ruwa ba. Ko Allah ya fara, ita ma sura ce Makkiya, tana da ayoyi ɗai ɗai ayoyi guda uku, kusan ita ce surar da tafi gajarta a Qur'ani. Allah ya fara ta Bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar. Lalle mun yi maka kyauta mai yawa, alheri mai yawa, ko kuma mun yi maka kyautan tafkin al-kautsar, ta yanda kowa duk wanda ya zo ya sha shi kenan ba zai ƙara jin ƙishirwa ba. To saboda wannan kyautar nan, fa salli li rabbika, ka yi sallah don Ubangijinka. Ka yi sallah don Ubangijinka wani har sannan kuma ka yanka dabbobi ko yauwa, ka yanka dabba ko kuma ka yi lahiya, ka soke dabbobi raƙuma kenan a lokacin babbar sallah. Inna shani'aka, lalle mai aibanta ka ko kuma mai ƙin ka, huwal abtar, shine mai yankakken albarka, shine mai yankakken baya. Kafirai ne sun ce manzon Allah ‘ya'yansa duk maza sun mutu, Da haka da ya tafi, ya tafi kenan, ba za a je shi ba. To shine Allah ya maida musu da martani a nan, kuma nan ne za mu tsaya gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.